Al'umma gaba ɗaya su ne ya kamata su yi tunanin menene ya kasance daga lokacin da suka yi zaɓen can zuwa yanzu. Saboda ba Abdulkarim Ɗayyabu ne kaɗai ya yi zaɓe ba. Kuma ba kowane ɗan ƙungiyar Rundunar Adalci ne ya yi zaɓe kurum ba. Sannan kuma ba wai waɗanda suka yi zaɓen ne suke zuwa su gaya mana rahoton ga abin da ya faru, ga abin da ya same su, ga abin da ya same su ba, illa mu ji abin da muke iya ji, mu ga abin da muke iya gani, wasu abu ma ba mu da labarinsa. Saboda haka wato tambayar ita ce, idan mutum ya ce gashi ya gamsu, to sai izo i gaya wa duniya ga dalilinsa, ga dalilinsa, ga dalilinsa, don i warkar da waɗanda suke da haƙƙi irin nasa, su ga su ma an biya musu buƙatunsu. In haka ne, falillahi alhamdu, in ba haka ba ne kuma sai a yi tunani biyu.
Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalcin Tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba. Mu duba a batu na farko, Alhamis mai zuwa ita ce za ta kasance ranar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke cika shekaru 2 akan mulki. A matsayinka na abokinsa, ya ka kalli kamun ludayinsa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ai akwai abubuwa guda biyu ko uku wanda sai an waiwaye su tukuna za a san ma meye abin da ke akwai.
Waɗanne abubuwa ke?
Yawa, tun da kaga magana ce da ka kirarin shugaba ne na Rundunar Adalci na ƙasa baki ɗaya. Kuma ba wai kai ka kira ni kurum ba. Zuwa kai ka tarar ana kira na a tsawon shekaru. Shekaru masu yawa, tun waɗanda suka asassa wannan abin suna da rai, waɗansu mafi yawa ba su da rai, amma har yanzu akwai masu rai. Kuma Allah shine shaida, in akwai wani abu saɓanin wannan, Allah ya gafarta mana.
Amin.
Wato ba ni ne zan ce ya na ga kamun ludayin mai mulki ba, ko a ƙaramar hukuma, ko a jiha, ko a tarayya, ko ma a wanne matsayi. Al'umma gaba ɗaya su ne ya kamata su yi tunanin menene ya kasance daga lokacin da suka yi zaɓen can zuwa yanzu. Saboda ba Abdulkarim Ɗayyabu ne kaɗai ya yi zaɓe ba. Kuma ba kowane ɗan ƙungiyar Rundunar Adalci ne ya yi zaɓe kurum ba. Sannan kuma ba wai waɗanda suka yi zaɓen ne suke zuwa su gaya mana rahoton ga abin da ya faru, ga abin da ya same su, ga abin da ya same su ba, illa mu ji abin da muke iya ji, mu ga abin da muke iya gani, wasu abu ma ba mu da labarinsa. Saboda haka wato tambayar ita ce, idan mutum ya ce gashi ya gamsu, to sai izo i gaya wa duniya ga dalilinsa, ga dalilinsa, ga dalilinsa, don i warkar da waɗanda suke da haƙƙi irin nasa, su ga su ma an biya musu buƙatunsu. In haka ne, falillahi alhamdu, in ba haka ba ne kuma sai a yi tunani biyu. Saboda haka ba magana Abdulkarim ɗaya ba ce, magana ce ta ra'ayin mutane individually, tun da ka san Allah ne ya kiyaye ni bana cikin irin masu kowane abu zaka kira ko hamayya, ballantana adawa. Kuma kowa ka ɗaga shi ka ce abokina. To ka gani ai bai kamata mu abokina shaida ba. Al'umma da abin ya shafa tsakaninsu da shi su ya kamata su yi masa shaida.
Da yake kana cikin mabiya, Alhaji.
Ko ma me, ai duk da ni da kai da ku duk ai mabiya ne. Ai adi'ullah ne wa adi'ur rasul. Sannan kuma sai waɗanda Allah ya girma maka su ne abin nan. To amma kowa Allah ya girma maka, bacin shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala da annabinsa na rahama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To duk wani zo shugabance ka sai ya biyo dodar ta kan alƙiblar ta Allah da annabi. To muka yi mawafuka cewa yanzu ana musulmi da musulmi ne a shugabancin ƙasar ma gaba ɗaya, Muslim Muslim ticket. Kaga daga cikin ma wanda za a tuhuma shine malaman addini sun gamsu. Don akwai abubuwa guda biyu. An Shehu Usman ɗan Fodiyo da izo jaddada musulunci. Jaddadawa ba shi zo da musulunci. Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da musulunci, shi Allah ya aiko da musulunci, shi ya sauko da Alƙur'ani.
Shi ya faɗi cewa duk abin da ya kasance zai biyo baya, ba abin da zai kai ga tsira sai an bi tutar musulunci. Ko musulunci na duk duniya an yadda ya ƙunshi komai da komai na rayuwa, baya buƙatar ka aro komai daga kowane irin ɓangare na kowane irin shashanci ko sakarci ko iskanci ko rashin mutunci. Duk abin da ka sani in dai na alheri ne, to yana cikin musulunci. Saboda haka kafin matar jidi na irin Shehu Usman Dan Fodiyo, an kaddamar da shari'a a Najeriya ta musulunci a Zamfara lokacin Sani Yariman Bakura. Ina take yanzu? Akwai buƙatar a tambayi malamai ya aka yi. Idan shi da ina mulki ne ya kasance ya kafa shari'ar musulunci, yanzu dan baya yi aka daina, shi aka aiko da shari'ar musulunci? In ba su sani ba, Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar da Usman da Aliyu da suka zo suka ƙarfafa musulunci, bacin an aiko annabi da musulunci, ya samu wa'annan sahabbai nasu guda huɗu suka taimaka aka ɗabbaka shi, aka ci gaba, aka yaɗa shi har izo ko ina a duniya. Yau dukkaninsu ba su da rai, amma ana musulunci, musulunci yana da rai. Allah da ya aiko da musulunci yana da rai kuma ba zai mutu ba. Saboda haka abin tambaya a nan shine, su malamai da suka zo da suka yi ruwa suka yi tsaki aka tabbatar da musulunci nan, hatta jihohin da ta kai sai da aka kai an jefa uban gwamna da shi kansa gwamna da sarkin gari da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da aka kaddamar da shari'a. Amma yanzu kuma gashi babu shari'a. To kaga tunda Allah ya kawo mu yanzu muna cikin Muslim Muslim ticket, ko malaman nan suna da hannu, suna da haƙƙi, suna da ruwa a kai. Kuma duk musulmi na ƙwarai, ba munafiki ba, yana da haƙƙi, yana da ruwa a kai. Saboda haka sai mu tambayi junanmu, musamman daga su kansu da ake cewa magada annabawa, idan sun amsa wannan kira, me ya faru yanzu ana shari'ar ta musulunci? In ana yi, ya ake ciki? Idan ba a yi, me isa ba a yi? Sannan uwa uba, tunda muna maganar Muslim Muslim ticket, akwai wajibci mu gode wa Allah da azurta mu da wannan dama ta a yi musulunci da musulunci a gwamnatance a tarayyar Najeriya, duk da bambance-bambancen mu na kowane irin abu da zaka kira. Akwai buƙata a shari'a yi gwamnatin musulunci. Saboda haka ni na zama na farko a Najeriya na advocate, kasancewa ta shugaban rundunar adalci na Najeriya. Lalle akwai wajibcin a zo a ƙaddamar da shari'ar musulunci, a ƙaddamar da gwamnatin musulunci. Sannan kuma idan aka yi wannan, sai mu ga waye da waye musulmin ƙwarai, waye da waye ba musulmin ƙwarai ba, waye munafiki a cikin musulmi. To kaga daga sannan, tunda ita shari'ar musulunci ta tana duk irin hukunce-hukuncen da ya shafi kowane irin laifi, to balantana uwa uba musulunci da gaba ɗaya daman shi ya zo ya tsarkake rayuwa ne gaba ɗaya, tun daga farkon gurɓatar ta har zuwa ƙarshen tsarkinta. Saboda haka nake ganin wannan ba ra'ayin Abdulkarim za ka tambaya ba ko meye ganin kamun ludayi ko meye, a'a, kamun ludayi na kowa da kowa, da ni da kai da kai da kai da ku da ku da kowannen mu. Mu zo mu tunani a musulunce menene wannan. Shi dai musulunci, su da kansu Yahudawan da Nasaran da duk wasu maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, maƙiya bayin Allah na ƙwarai sun yarda Islam is a complete way of life. Islam is a complete way of life. Islam is a complete way of life. Musulunci ya ƙunshi komai da komai na rayuwa, baya buƙatar a aro komai daga ko'ina. Saboda haka tunda Allah ya azurta mu da musulmi da musulmi a gwamnati, mu tunanin menene wannan. Kaga idan ma bai ɗaya za ta fito, a bai ta bai ɗaya kan addinin musulunci. Inna dini inda Allah al-Islam. Inna dini inda Allah al-Islam. Inna dini inda Allah al-Islam. Musulunci a gurin Allah shine addini, a gurin Allah shine musulunci. Addini a gurin Allah shine musulunci. Saboda haka duk wanda ke tunanin wani abu na addini, tila in dai addini daga Allah yake, ƙare akan addinin musulunci. Tun daga littattafan da Allah ya sassaukar a baya Cewa an sauka da littattafai guda 104, ɗarin can ba san su ba, guda huɗu su ne aka sani: Linjila, Attaura, Zabura da Alƙur'ani. Kuma duk ɗayan da kowane irin musulmi bai yi imani da shi ba, kamar ina imani da Alƙur'ani, to bai tabbata mai imani ba. Amma ba a yadda kai aiki da kowane littafi, ko Linjila ko Attaura ko Zabura ba, sai da Alƙur'ani. Duk abin da Allah yake so kai amfani da shi a Linjila ko Attaura ko Zabura, to ya shigo cikin Alƙur'ani. In ba shigo ba, an gama da shi, yayinsa ya wuce. Duk annabin da ka sani, 100,000 da 20,000 da 4,000, duk sun yi inkarin cewa za ba wanda yake inkarin cewa za a zo da addinin Musulunci a ƙarshe. Kuma Annabi Muhammad Rasulullah sallama shine annabin ƙarshe, shine limamin mala'iku, shine cikamakin tsarin annabawa. Saboda haka duk wanda yake son ya tabbata musulmi na ƙwarai, wanda yake so ya wanye da duniya lafiya, ya je sadu da Allah salin alin a musulunce, to ga Allah, ga hadisan Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ga Allah shine Alƙur'ani, kitabu wa sunna a tsarkake, ba irin gurɓatar abubuwa da ake ta zuwa da shi, wanda malami zai gaya maka aya Qur'ani tar tar tar, yi maka hadisanta, yi maka tafsirinta, ya gaya maka hadisai, amma kuma ya gurɓata maka imanin ka, ce ga wani sako in kai ni zaɓen Allah zai biya maka buƙatar ka, kamar Allah tsoron ka yake ji, ko kuma kai ka halicci Allah ba shine ya halicce ka ba. Saboda haka magana ce na yanzu, mu yanzu abun da aikin da ya shafe mu, gashi kana faɗa an dab da shiga shekara ta ƙarshe ta biyu. Saboda haka menene ci gaba? Yaya za a yi a ɗora shugabannin nan akan hanya madaidaiciya? Tun da tsarin Allah shine, ko a sarautar da ake da ta gargajiya, ai ba cewa ake ɗan sarki sai ya haddace Alƙur'ani ko ina da tafsirinsa ko ina da hasai dubannai ba. Kewaye shi ake da masana, duk abin da taso i tambaye su. Fas'alu alal zikri in kuntum la ta'lamun. Yi tambaya a gaba da duk abin da shafa in shi bai sani ba. Kuma su za su da abubuwan nan su aiwatar. Duk alƙalin da ka sani a ƙarƙashin masu mulki yake, amma shi ne da ilimin shari'a, ba su ba. Ba wani sarki ko wani gwamna ko wani shugaban ƙasa da zo ya yanke maka hukunci a shari'ance, tunda shi ma ƙarƙashin shari'a yake. Alƙalin zai maka hukunci a shari'ance, shi ma ƙarƙashin shari'a yake, tunda komai na Allah a bayyane yake akan kowa da kowa, kamar annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa bayani akan cewa daidai da ƴarsa Fadima, idan da za a same ta yi sata sa a yanke mata hannu, to ɓarayin da suke cikin sun yawa, da ana yanke hannu da yawan bai kai haka ba. Saboda haka a zo a tawo farfaɗo da shari'ar Musulunci, kuma a zo a ƙaddamar da gwamnatin Musulunci a daidai lokacin cika shekara 2 nan akan Muslim Muslim ticket su ansa sunansu.